Dai agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi, fafata tsakanin Dogon Jamilin Bangi da shi da Dogon Ɗanladi na Geza. Za a fafata wannan wasa a Sokoto, birnin Shehu. Dogon Jamilin Bangi, Dogon Ɗanladi na Geza, Dogon Jamilin Bangi, Dogon Ɗanladi na Geza ya tada ƙari. Shagon Dogon Jamilin Bangi, hula a ƙasa, hannun hagun mai kallo. Dogon Ɗanladi na Geza, ina tunanin wannan shi ne haɗuwa na farko. Dogon Jamilin Bangi, Shagon Jamilin Bangi, Bago Ɗanladi na Geza ya tada dogon ƙari. Shagon Jamilin Bangi.
Muna Sokoto, birnin Shehu.
Shagon Jamilin Bangi, Shagon Jamilin Bangi.
Nan aka yi
Shagon Jamilin Bangi, shiga da kyau.
Su ba wa Kano ya ce ai mai wannan daidai bai tura da duniya ta gani.
Shagon Dogon Jamilin Bangi, Dogon Ɗanladi na Geza, ba hari ko guda ɗaya ɓangaren sa.
Ɗanladi na Geza, Shagon Jamilun Bangi.
Shagon Jamilin Bangi, Dogon Ɗanladi na Geza, ta yi guri mai kyau. Dogon Ɗanladi na Geza, Dogon Jamilin Bangi, Dogon Jamilin Bangi, farmaki mai kyau. Dogon Ɗanladi na Geza, dogon tarmatse matse kenan. Dogon Jamilu, Shagon Jamilin Bangi, wannan wasa ya ba wa 'yan kallo nishaɗi. Dogon Jamilin Bangi, Dogon Ɗanladi na Geza, Bagon Ɗanladi na Geza, Bagon Ɗanladi na Geza, rataya mai kyau. Alƙali da tsakiya, alƙali da tsakiya. Dogon Jamilin Bangi, Dogon Jamilin Bangi yana bukatan ya sha ruwa. Agogon Najeriya, alƙali da tsakiya ya da Dogon Jamilin Bangi da shi da Dogon Bagon Ɗanladi na Geza. Kun ga kuna makwado da aka ci a turmi na farko. Dogon Bagon Ɗanladi na Geza, hannun dama mai kallo, dogon gwando. Shagon Jamilin Bangi.
Ba nan wallahi.
Shagon Jamilin Bangi.
Wallahi sai na kira makwarwa.
Dogon Ɗanladi na Geza.
Ni ina arewa. Kare banza.
Dogon Ɗanladi na Geza, Shagon Jamilin Bangi, turka turka, ba farmaki a turmi na biyu. Kowa ya ji kowa. Shagon Jamilu na Geza, don shagon Dogon Ɗanladi na Geza ya masa dukan sakwara ɗan Legas, ya masa dukan sakwara ɗan Legas a da'ira ta 18, ya aza shi ga layi. Wannan dambe. Mama Sani, me zaka faɗa kan wannan wasa da za a fafata tsakanin Dogon Cirki da shi da Duku-Duku Kashe Mai Tsoro? Duk da cewa ni ban taɓa ganin damban Dogon Cirki ba, me zaka faɗa wa masu kallo akan wannan wasa?
Eh to, da yake Dogon Sarki matashin ɗan dambe ne wanda a jiya ya dambata a wannan gidan tsakanin shi da Bahagon Ɗan Ladi na Geza, wanda aka yi kasa kasa, zamu ce aka yi uwar watsi a wannan dambin da aka yi, ba a samu kisa ba. To sai kuma yau gashi aka azama wancan Dogon Sarkin ₦50,000 idan har ya buge Shagon Auren Tunga. Da yake matashin ɗan dambe ne kuma haifafen nan jihar Sokoto, ƙauyukan Lokobe daga can ne suka fito a wannan lokacin, wanda a wannan yanki, a wannan jihar ta Sokoto, mai yawa matasan 'yan damben duka suna fitowa da irin wannan yankin na Lokobe da ke a ƙaramin hukumar mulkin Wamako. Wannan damben za a fafata shi tsakanin shi a wato Shagon Auren Tunga Dugu-Dugu. To akwai abu ɗaya wanda tsakanin shi da Shagon Auren Tunga ba guda ba, gogewarsu ba guda ba. Shagon Auren Tunga ya sa buga dambe a ko ina yana buga. Wannan kuma wato Dogon Carki matashin ɗan dambe ne. So damben su ba ɗaya bane, ba za a haɗa su ba. Wanda idan kai duba da yanayin 'yan damben da shi Shagon Auren Tunga ya buge da kuma 'yan damben da ya gwabza da su, to wannan Dogon Carki za mu ce shi kuma idan kai duba da nashi ɓangaren, Dogon Carki a matashin ɗan dambe ne.
To Malam Musa, ga muga Dogon Carki, Mama Sani, ga muga Dogon Carki. Dogon Carki, me zaka iya cewa akan wannan wasa nasa wanda kai kake ganin cewa zai fafata halin yanzu da shi da Duku-Duku?
Kashe mai tsoro na Tunga.
Eh to, da yake wannan damben shi ma dambe ne da za a fafata. Dogon Carki matashin dan dambe ne. Jiya yana kamar na faɗa, in ka kalli damben da ya dambata a wannan gidan, ya burge yan kallo kuma ya fafata dambe, ya yi abin da ya kamata a ce matashin dan dambe ya yi a wannan lokacin. Sannan irin da yake matashin dan dambe ne, ba wai bai ta wasu wurare ya buga dambe kamar yadda wato Shagon Auren Tunga Dugu-Dugu ya yi ba. So dambe ne wanda yanzu shi a kaji an aza mishi ₦50,000 idan har ya buge Shagon Auren Tunga Dugu-Dugu. Shi kuma zai ƙoƙari ya nuna kanshi, shi kuma a Shagon Auren Tunga zai ƙoƙari cewa ya gwada mai cewa lalle wa goge wannan ta dambe na inda yake da yake ya zo garuruwa da dama ya baba ta dambe. To wannan dambe dambe ne wanda za a so a kalla, wanda wato a mu karan kanmu masu bibiya, ko in ce masu shirya kan harkokin wannan damben, za mu so mu ga wanda za ta kaya a wannan damben da za a dambata.
To jama'a masu kallon mu dai, za mu ce rauni kare a targade, Allah kare ga yanda bai faɗuwa kuma ya zo gare su, amma ba gare mu ba. 6:04 daidai agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi. Jamilu Jamash yake tare da ku kai tsaye a nan filin Giginya Stadium, Sokoto, birnin Shehu. Dan ba ne za a fafata tsakanin Duku-Duku Kashe Mai Tsoro na Tunga da shi da Dogon Carki Bajamushe. Wannan wasa wanda tuni Tambol ya nada Duku-Duku a matsayin dakta na dambe. Ku za mu shaida da ni da ku wannan fafatawa tsakanin Dogon Carki da Dakta Audun Tunga. Tuna alƙali da tsaki ya busa wannan fafatawa. Shagon Audun Tunga ya ɗauki matsaya. Dogon Carki, Shagon Audun Tunga ya sa dogon kari, yana zoliya, shine hannun dama mai kallo, farin wando. Dogon Carki daga can hannun hagu mai kallo.
Idan Audun Tunga ya buge shi,
Shagon Audun Tunga.
20,000. Idan ya buge Ya buge 50,000.
Dogon Carki. Shagon Audun Tunga. Dogon Carki.
Dogon Carki.
Dogon Carki ya faɗa rami.
Tunga ya nufi.
Duku Duku Kashe Mai Tsoro.
Ba haka dokta ta dambe ba.
Dakta Carki.
Wallahi guduma gare ɗan dambe da ya
Shagon Audu Tunga, Shagon Audu Tunga.
Inna ilaihi raji'una.
Musa na Garba maganin babansa. Shagon Audu Tunga, farmaki mai kyau. Shagon Audu Tunga akan kari, ya kai shi da'ira ta 18. Shagon Audu Tunga, Shagon Audu Tunga ya kora shi zuwa da'ira ta 22. Shagon Audu Tunga, Shagon Audu Tunga yana maduka sakwara. Shagon Audu Tunga, duku duku.
Ɗan damben da ya shiga ya raba damben da
Shagon Audu Tunga, Shagon Audu Tunga, Shagon Audu Tunga, yey yey yey, Shagon Audu Tunga, Sarki. Shagon Audu Tunga akan karin Sarki ya kora shi zuwa da'ira ta 18. Wannan Shagon Audu Tunga ya yi abun a a gari a wannan turmi na farko. Shagon Audu Tunga, dakta Dogon Ɗan Ladi na Geza. Dan tsakiya zai da su fafata a wannan wasa. Za mu kewaya comment section mu ɗauki bayanan ku. Ashiru Kura Mai Kaza, diye diye Suwai ba yar mutanen Bauchi, Nawara yar mutanen Gwagwalada, Harsani Yunusa Guya ba. Saƙonku na fata alheri ya shigo ku ne mana. Musa Bardan Nasaru. Alƙali ɗan tsakiya da su fafata dan turmi na biyu tsakanin Dakta Tunga matashi, Dogon Sarki, Shagon Tunga. Dambe. Dogon Sarki, Shagon Audu Tunga kan karin Dogon Sarki, Dogon Sarki.
Dogon Sarki.
Dogon Sarki, Shagon Audu Tunga, duku duku ka jami'a garo, farmaki mai kyau. Dogon Sarki, Dogon Sarki, Shagon Audu Tunga, Shagon Audu Tunga, Dogon Sarki, Shagon Audu Tunga kai shi da ta 18, farmaki mai kyau. Shagon Audu Tunga.
Dogon Sarki.
Dogon Sarki, Shagon Audu Tunga, Dogon Sarki, Shagon Audu Tunga yana ma dukan sakwara ɗan Lagos, inda sai da ya sake rugawa a karo na biyu.
Gyara zare da sauri, gyara zare.
Alƙali ɗan tsakiya, Wannan daban hana ceto ga ɓangaren Guramada ko ga ɓangaren Jamus.
Shagon Audu Tunga. Dogon Sarki, Shagon Audu Tunga.
An.
Ci kuna makoda wannan wasa tsakanin Dr. Natinga da Dogon Sarki. Alƙali ɗan tsakiya mai da su bayan gajeren hutu. Dogon Sarki ya ji wane ne Shagon Audun Tunga, shi ma Shagon Audun Tunga ya ji wane ne Dogon Sarki.
Sarki Shagon Aurin Tunga, idan an ƙara wannan dambe akwai dambe abu.
Dogon Sarki ya tsuguna yana hutawa. Dogon Sarki, dogon kari, duku duku kashe mai tsoro, duku duku. Dogon Sarki, Shagon Audu Tunga, Shagon Audu Tunga, Dokta, Dokta, Dokta.
Wasu suna kan mota ma. Wasu ba su ma tsaya a idan bai
Dogon Sarki.
In ka je ka sanar da abokinka, abokinka sanar da
Farmaki mai kyau, Dogon Sarki.
Ka bugi iska Allah ya
Duku duku.
Shagon
Duku duku kashe mai tsoro.
Sarki, Shagon Audu.
Shagon Audu Tunga.
Dogon Sarki.
Shagon Audun Tunga, Dogon Sarki.
Dogon Sarki.
Shagon Audu Tunga.
Ne fa, nan ne jami'ar jami'o'i.
Shagon Audu Tunga, Dogon Sarki, kari. Shagon Audu Tunga, Shagon Audu Tunga ya sake samun wata kyakkyawan dama, rataya mai kyau. Shagon Audu Tunga, Shagon Audu Tunga, Dogon Sarki, Shagon Audu Tunga, Dogon Sarki, Shagon Audu Tunga, rataya mai kyau inda ya kai shi da'ira ta 12, wanda Shagon Audu Tunga ya gwada gogewa, ya gwada kwarewa kashewarsa na tsohon dan dambe.
Sai an dawo, sai an dawo.
Wanda Dogon Sarki daga alama jikinsa ya yi la'asar.
A dawo, a dawo, a dawo, sai ya turmi ɗaya. A dawo.
Dogon Sarki ya ja jikinsa A wannan wasa.
Turmi ɗaya, a dawo. A dawo, a dawo, a dawo.
Shagon Audu Tunga, ana tambayar Dogon Sarki ko zai iya koma Shagon Audu Tunga, ya ja ya tunga, ya ce a'a.
Kai Shabaru, Shabaru, ya isa mana, ya isa.
Musa Shagon Alikanin Bello, gidigwa motar yaƙi ba a neman ka sai ta ɓaci ta Bello. Muhammad Sani, me zaka ce akan wannan wasa da ake gab da taka shi tsakaninsa da Dani?
To jama'a, da yake tsakanin Musan Gelange da shi karan kan shi Dani a wannan gidan, a ci gaba da fafata dambe da ake, wanda yake ita ce rana ta biyar da aka soma dambe a wannan gidan. Tsakanin su, tsakanin shi Musan Gelange da kuma shi Dani da za su fafata, kowa ya kisa a wannan gidan. In ka duba, shi Musan Gelange a jiya ya sumar da wato Shagon Aurin Tunga Dugu-Dugu a damben da ya dambata. Shi kuma Dani a nashi ɓangare duka a makon nan ya sumar da Autan Mamman Raba Gardama a wannan gidan. To dambe ne wanda tsakanin waɗannan 'yan damben ba za a ce komi ba sai an fafata. Amma kuma idan aka yi duba da yadda dambin ya bugu, za mu ce kisan da shi Dani ya yi akan Autan Mamman Masheki kisa ne wanda hannun shi ne tafi kasa, ba wai faɗuwa ya ba. Amma idan kai duba da kisan da shi wato Musan Galange ya yi ma Shagon Aurin Tunga Dugu-Dugu a jiya, bazar da shi ya yi a ƙasa. So wannan dambe dambe ne za a dambata a wannan lokacin. Tuni da wato Dan Moyi ya ɗauko kiɗin wato a wannan lokacin, kiɗin Mai Takwasara a wannan lokacin da Dani yake a wannan gehen, ake ci gaba da dambatawa a daidai wannan lokacin. To da yake an riga an ɗauko kiɗan wato Dani a wannan lokacin.
To jama'a, kamar da kuke gani dai, kamar dai bisa al'ada, Baba Dan Moyi yakan daga ya ɗauko kiran Mai Takwasara ya ce kaf arewatawa babu. Ya daga kuma naga kuma arewatawa sun ce ba haka ba. Za mu koma ɓangaren Dani shi ma mu kalle shi ko mu nuna yan kallo shi. Wato ga Dani na kaga shi kamar yanzu inda Baba Dan Moyi ya ɗauko shi kai tsaye a yammacin yau. Na ce maka Dani dan dan ne mai sauri da kuma zafi, wanda shi kuma Shagon Alƙanin Bello yana da kamar nawa wajen hannu. Kana ganin cewa wannan wasa idan aka haɗu ba a wanya ta da lafiya, domin Dani kaga wasan da ya fafata, in ba ma shi ba ne Autan Mamadin taransa kan haka yana da matuƙar wahala.
Eh to lalle kan Dani ko a jiya kaga ya kashe abun inda a damben da suka rambata a wannan gidan. To Dani dan dambe ne wanda idan ka gane shi zaka iya rena shi, rena dan ka ga rena kama ka ga gayya ne, wanda idan ka ga yadda yake a fafata damben shi za ka kamar ba zai iya ba. Zai idan karin damben shi guda da mai gidan shi Bahago Mai Takwasara, Dogo Mai Takwasara, zai kwanta ne a wani lokacin da ke kawo farmaki. Amma shi kuma idan ya juya to za a yi ɓatata hannun shi kawai ya kai ga jikinka ne. Idan ya kai ga jikinka to za a samu matsala, saboda Dani dan dambe ne wanda shi ma yake iya nashi ƙoƙari a wannan fafatawar da ake yi a wannan lokacin. Da yake Dan Moye ne yake ci gaba da ɗauko wannan kiɗin na wato Dani a wannan lokacin, da yake ta tambaya akwai yake ta na'am na'am a wannan lokacin.
Jama'a masu kallon wannan wasa dai, zamu ce ku biyo mu ku gani yadda wannan wasa sai yadda ta tashi. Kamar da shi ma ga Musa Ali Kanin Bello ya zo gab da fafata wannan wasa a cikin da'irar wasa. Malam Musa, za mu ce da wuri karaya ga targade, Allah kare ga yan dambe. Sai dai ku biyo.
Mu gani cewa wannan wasa yadda za ta kaye.
Eh, to lalle ka haka ne. A da yake Musan Gelange ɗan dambe ne shi ma wanda baya tsoron kai farmaki. Idan ka kula, dambin da aka yi tsakanin shi da wato Shago Ado Tunga Dugu-Dugu, an jere aka yi, wato aka yi karon bata ƙarfe a wannan dambin da aka fafata, wanda Dani ya jare, aka yi karo da karo na rago aka yi, kowa ya ja, sai aka zo aka game, sai kuma wato shi Musan Gelangin ya samu nasara. Kuma idan kai duba a duka a wannan gidan, shi din karan kan shi an samu nasara a dambin da ya fafata a wannan gidan. Ya rambata dambe uku, ya samu nasara ɗaya, ya yi canjar guda, ya yi rashin nasara ɗaya a dambin da ya fafata a wannan sabon gidan dambin na Tambol ɗan Sokoto da ke a nan a Giginya Memorial Stadium a jihar Sokoto a wannan lokacin.
To Malam Musa, muna buga cewa da wuri kare a ta gade, Allah ya kare, Allah sa ya wasa lahiya, tashi lafiya. Musa na Gelange, shagon Alikanin Bello, gidigwa motan yaƙi ba a neman ka sai ta ɓaci. Za su fafata dambe da babban boss Dani. Gashi nan zai sa wa Dani babban boss daga ɓangaren Guramada wannan fafatawa da za a yi tsakaninsa da Musa na Gelange a wannan gida na Giginyu Stadium. An fafata dambe inda Dani ya sheƙe Abu
Tun jiya mutum na jiran ka kage dambe. A dambe ba da yaro.
Inda wanda Abu Inda ɗan dambe ne mahatsarci mafarmaki, sannan ya farmake masheki Autan Mamman. Musa shi kuma ya make duku-duku ka sai mai tsoro a wannan gida. Alkali dan tsakiya da su da'ira ta fafata wannan dambe tsakanin ku, za ku shirya da cewa Musa na Gelange.
Kun san ina yaro yake? A zo da shi.
Dani babban boss.
Akwai wani abin alheri da mun ka so mu yi jiya ba a samu shi ba.
Musa.
Mamman ɗan Ko arewa ko gurma.
Musa na Gelange. Dani babban boss.
Shine principal.
Yammacin yau za mu shaida wannan tirka-tirka tuni dai Dani.
Professor. To shi ya share mutuwa, Allah ya ɗebe mu mutuwa albarka. Dan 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 sai nan.
Alkali dan tsakiya Tuni dai ya busa wannan tirka-tirka.
Mun kawo shi.
Musa shagon Ibola ya ɗauki matsaya.
Ya san halin da ake ciki.
Dani babban boss ya ɗauki matsaya. Musa shagon Ibola, Musa na Garba maganin babban sa sabon garin Gobir, ga gwaninka ya taka farmaki mai kyau. Dani, Dani, yawa Dani, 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 ana ɗauki ba Dani, Dani, Dani yana neman yaranta na kare. Dani, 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 kari ya sauke, yayi wa Dani dukan sakwara da Lagos a daira ta 12.
Kai ba.
Al'amari ya tabbata, shikenan, Dani ya shiga tarihi na bige wanda Musa shagon Ibola ya ɗora shi a kan hanya.
Jama'a. Za a yi.
Sani, kamar yadda kaga wannan wasa ta ya fafata kuma ya kasance cewa lalle shika ta tabbata akan Dani Bagon Mai Takwasara, me zaka iya cewa akan wannan wasa da aka taka shi tun a tamewar farko?
Eh, to lalle ka san ko kafin a soma wannan wasar, bayan sharhin da muka yi, na tabbatar ma cewa yan kai duba da irin dambin da wato Musan Gelange ya fafata a wannan lokacin, kuma Dani idan kai duba na a duka a wannan mako ne ya kashe Autan Mama a wannan gidan, amma kuma irin yadda tun da soma wannan dambin, wato a shi karan kanshi Musan Gelange ya nuna mai cewa babu sauƙi. Dani sai da ya ruga da gudu da kahawun shi a cikin wannan filin, kuma aka samu nasara akan shi. In kai duba da irin nasarar da wato shi karan kanshi wato Musan Gelange ya samu akan Shagon Auren Tunga Dugu-Dugu a wannan lokacin, wanda Shagon Auren Tunga sai da ya shigo filin, kowa ana ganin cewa kamar shi ne zai iya samun nasara akan shi, ya farmake shi, ya ci gaba da farmakar shi har ya kai shi ƙasa a wannan dambe da fafata. To wannan ba abin mamaki ba ne, saboda idan kai duba da yanayin ko dambin tasu ba guda ba, gaskiya Musan Gelange a wannan dambin ƙasa ga minti 1 ya sumar da Dani a wannan dambin, kuma su ma irin na a kawo kaya mai a wannan lokacin.
To shikenan, masu kallon wato kai tsaye kuna kallon muna sharhi da Muhammad Sani akan wannan wasa inda ta kamata. Ku ci gaba da bibiyan mu, in Allah da za ku samu dukkan wannan rahotanni da yake faruwa a nan filin Giginya Sokoto, gidan Tambuwal da Sokoto. Daidai agogon Najeriya, shagon Musa Bagon Wasiƙa.
Wasiƙa daga
Bagon Wasiƙa, farmaki mai kyau, Bagon Wasiƙa, shagon Sunusi, shagon Sunusi ya masa dukan sakwara dan Libya a da'ira ta 18.
Ruwa da kada shagon wasiƙa.
Shagon Wasiƙa. Bin farko tsakanin Mudassir Shagon Garkocin Do. Za a fafata wannan wasa tsakanin Shagon Garkocin da ɗan Guramada. Shagon Garkocin Do. Shagon Sarki na tota uku, farmaki mai kyau. Shagon Garkocin Do. Farawa da iyawa. Shagon Garkocin Do. Shagon Garkocin Do. Shagon Alasan. Ɗauki ba daɗi a yammacin yau. Shagon Alasan. Shagon Alasan dogon kari. Farmaki mai kyau. Ana ɗauki ba daɗi. Shagon Alasan. Shagon Alasan yana bari Shagon Garkocin Do. Ana cin kuna makwado. Shagon Garkocin Do zai sha ruwa ya koma filin daga.
Alhaji Hadi Kwasta.
Alƙali ɗan tsakiya mai da su fafata a dambe turmi da biyu tsakanin Shagon Garkocin da hannun dama mai kallo gajeren wando ruwan ƙasa.
Kwasta. Alhaji Ubo Ali Kanan Bello.
Shagon Alasan. Ogan Boye daga ɓangaren Jamus.
Alhaji Hadi Kwasta.
Dogon wando ruwa. Farmaki mai kyau. Wannan zare
Ma na ɗan mada miji kan Umar.
Yana ba da abin da ba a so. Alƙali da tsakiya da su fafata a dambe. Bayan kwacewar zare, Shagon Wasiƙa. Farmaki mai kyau. Shagon Garkocin da ya yi dinga mai kyau. Farmaki mai kyau, Shagon Wasiƙa.
Shagon Garkocin Do, Autan Alasan. Shagon Garkocin Autan Alasan.
Shagon Garkocin Do. Autan Alasan.
Shagon Jisgutu.
Alasan Shagon Bagon Shagon 'Yan Sanda. Ogan Boye.
Jamus.
Shagon Garkocin da mai tuta uku.
Daga ɓangaren Gurmada. Ga ana fafata nan su.
Dafa mai kyau.
Shehu. Mu je dambe, mu je dambe, mu je dambe, mu je.
Shagon Wasiƙa.
Mu je dambe, mu je dambe.
Ya hau mota.
Gangara ne. Sai an gangara ne, sai an.
Shagon Garkocin Do. Kari mai kyau.
Ne ko
Shagon Garkocin Do. Shagon Garkocin Do.
Mu je ba sauƙi ba, abin ba daɗi hana da gishiri.
Shagon Garkocin Do.
Mu je, mu je da sauƙi, mu je ya gama.
Shagon Garkocin Do. A kan karin Shagon Alasa.
Mu je.
Farmaki mai kyau. Shagon Garkocin Do. Farmaki, Shagon Garkocin Do.
Mu je.
Shagon Alasan. Shagon Alasan. Shagon Garkocin Do. Ɗauki ba daɗi.
Alasan. Shagon Garkocin Do.
Shagon Garkocin Do. Shagon Garkocin Do. Shagon Alasan.
Nanna, nanna.
Ɗauki ba daɗi a karya zararsa.
Ka ji maka yawa.
Shagon Alasan. Shagon Garkocin da ya farmake Shagon Alasan.
Ko sai ya haɗu ko kudu ko
Shagon Alasan kai ya farmake Shagon Garkocin Do.
Amana.